Duk girman gona akwai kunyar ƙarshe. Kuma idan Allah ya kawo wannan ƙarshe nata, dole ta haƙura ta tsaya a noma ta a girba ta. An gayyato ka da girmamawa, abokinka ne mai girma Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Gwamnan nan ɗanka ne, yayana ne. An zo an same ka. Bai kamata ka gindaya sharaɗi ba. Sai ka taho, ba za mu taɓa kai ka inda za a cutar da kai ba. Da ka san muna ƙaunar ka.
Ko za ku kai shi ba shi zai kai ku ba?
Mu za mu kai shi mana.
Ta yaya?
Gwamna shine jagoran kowa a Kano.
Amma ya fi ku ido tunda ya fi ku gogewa.
Akwai tsufa, in babanka ya tsufa baka mai jagora. Mun koma jam'iyyar su, su ko mun karɓe su.
Shiga APC ba?
Gidan gwamnati ne suka shekara 8 suna felele. Yau aka shekara 2 duk sun firgice. Ai gwamna taimaka sai a zo a daina rigima, a daina kidahumanci, a haɗa kai a ciyar daga jihar Kano gaba.
Excellency Garzali Musa Obasanjo, a tsohon wanda ya nemi takarar shugaban ƙaramar hukumar birni ƙarƙashin jam'iyyar NNPP, kuma ɗaya daga cikin 'yan gaba-gaban Kwankwasiyya a baya. Kun yi gwagwarmayar Abba tsaya da ƙafar ka ba ta nasara ba kwanakin baya, sai kuma gashi yanzu daga baya Gwamna Abba Kabir Yusuf ƙarshe dai ya juya wa jagoran ku Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso baya, ya koma jam'iyyar APC.
A'a, tsaye da kai. A'a, bai juya masa baya ba. Ci gaba.
To ya tafi ya bar shi ko ya tsallaka umarninsa zuwa jam'iyyar APC.
Wannan duk tunaninka ne.
Da ku baki ɗaya. Ya aka yi aka zo wannan gaba an ce ko yaƙin naku daga cikin gida kuka yi?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Wato na Madina, duka abin da ka bayyana kake faɗi, abu ɗaya biyu zan maka gyaran kuskure ko kuma rashin fahimta ta ɗan adam. Mutane da dama suna ta maganganu na jahilci, kuma duniya tana ganin su, wanda mu kamar mu 'yan cikin gida da muka sani cewar jahilci suke faɗa, mun san cewar jahilci ne, amma ina so in ƙara bayyana in sanarwa da jama'a cewar jahilci suke magana. Duk wanda zai zo ya kalli mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce wai yayi butulci ko ya butulce mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, to musamman alaƙan wannan ya jahilci ma me Kwankwasiyya, ya jahilci cewar me dimokuraɗiyya. Abba bai yi butulci ba, mai girma gwamna bai yi butulci ba, kuma duk wanda yake layin gwamnati ake ganin cewar wai ai ya bar Kwankwasiyya ne, ku daina deceiving kanku.
Ba katse ka ne ba, shi ma jagoran naku da kansa fa ya ce an yi butulcin nan kuma za a yi ta kiran ku da butul hajji.
Shi wannan rikicin tsufa ne ke damun oga, domin akwai makirai, munafukai, dabbobi da suka kewaye shi, waɗanda duk wannan masifar na ji ɗaya daga cikinsu ma ya fito yana soki burutsu, yana maganganu, ya tara wasu 'yan jagaliyansa a garinsu na Madobi. Ya fito yana maganganu wanda kai kana jinsa ka san cewa magana ce ta wanda bai je makaranta ba, bai ma san inda ya dosa ba. Kai yanzu Sunusi Sirajo, banda shirme da daƙiƙanci irin naka misali na kai ba ma ka ganewa, akwai wanda suka jefa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso cikin wannan masifa? Ai babu wanda suka jefa shi. Na farko dai kai zuwa kai kaga mai girma Abba, gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da Kwankwaso, zuwa kai ka same ni da Kwankwaso.
Dama a cikin masifa yake shi Kwankwaso.
Amma ku kullun ganin zaman ku, zaman da kai da wa'anda dukkan lissafo sunayen ku, ai dukkanin ku makiran ne, dukkanin ku annamimai ne. Kuma ku ɗin ku kuke wannan bala'in da nuna cewar Gwamna Abba ba za mu a bashi sakantan ba, Gwamna Abba bai riƙe amana ba. To amana uwar ku kuke so ya riƙe?
Magana ake fata sanda kuna tare shi yake faɗa.
Kwankwasiya dai, Kwankwasiya dai, Kowaye ubanka a Kwankwasiya baka isa gaya wa Injiniya Abba Kabir Kwankwasiya ba. Kowaye ubanka a Kwankwasiya baka isa ka gaya mun Kwankwasiya ba. Kana jina na Madina, bari in gaya maka cewar tsabar cancanta da daraja da sanin ya kamata, mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗauko Abba, duk ga mutane a gaban sama, ice shi ne zai jagoranci jihar Kano. Yanzu jihar Kano abin da duk ɗan Kwankwasiya daga yaro har me sa wannan takwal takwal, in dai ɗan Kwankwasiya ne ya san me ce aƙidar Kwankwasiya. Aƙidar Kwankwasiya ita ce taimakawa talaka, lura da ilimi, kyautatawa al'umma, ruwan sha da komai da komai a jiƙan al'umma shine Kwankwasiya. Menene Abba baya yi? Ku fa buƙatar ku, buƙatar kai muƙamai ma an ɗauka an baku. Abin da ya kamata a yi muku Na harkar gwamnati ana muku. Ku buƙatar ku gwamna ga shashasha ko irin ku jahilai ya ɗebe kuɗin Kano kaf ya baku. To shine ai ya cika ɗan Kwankwasiya.
Amma in wannan ne magana ce ta rikicin cikin gida, a sasanta mana kawai a wuce wurin, ba sai ta kai ga sauya jam'iyya ba.
Ka tsaya in gaya maka. Ba magana wani sasanci. Mu ba faɗa miki da kowa ba. Yawa, harka ce ta duniya, mu mun iya siyasar duniya, mun iya barikin duniya. Bari in gaya maka, jam'iyya muka canja, mu 'yan Kwankwasiya ne. Ko ba jahilin da zai ce mu cire jar hula.
Ɗan Kwankwasiya ba Kwankwaso.
Yawa, 'yan Kwankwasiya ne mu.
Ai kamar an ce shayi ne ko kuma kunu ne ba sukari.
Yawa, jagoran mu kuma Rabi'u Musa Kwankwaso. Bari in gaya maka, duk wa'annan waye fi mu son mai girma jagora? Kafi Abba ko kafi Garzali Obasanjo? A cikin su waye ka ga cewar yayi amo? Waye ma dan Kwankwasiya da duniya ta sani? Mabarata, 'yan iska, 'yan maula. Ku zo a zo 'yan takara ana ɗiba kuɗi ana baku, azzalumai, annamimai, robbery, illiterate ma irin wa'annan.
Amma me yasa kuka zaɓi jam'iyyar APC a
Ina gaya maka, duk wannan masifa su suka jefa Kwankwaso a cikinta.
A matsayin inda za ku koma ga sauran jam'iyyu nan.
Sai ka ce wanda aka yi masa asiri shi kuma ya kasa korar jahilai. Kai ya kana da bakin da wani jahili shashasha zai zo ya zagi gwamna?
Aw asiri kake zargin an masa kenan cewa?
Ina gaya To in ba da asirantaka, me yasa mutane ka san barayi ne? Duk mutumin da ya zo takara sai sun karɓe mai kuɗi, sai su zo su yi ma bambaɗanci ka bashi, baka san shi ba, bai cancanta ba.
Kai ma an karɓan ma kenan.
Ina so in gaya maka, to ni ba rashin ban bayar ba ne ba suka yi abin da suka yi. Sai da ni kuma ta ya za ka yi ni na Madina yanzu in baka kuɗi a Kwankwasiya? Ai na zama jaki irin ka.
A tunda ka zo buƙatar
Na kashe kuɗin na ba mutane, na yaƙi da yaƙin siyasa, na yaƙi da lokaci na, kuma in zo ba ni a tsarin da na sani, mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso karimin mutum ne, magana ɗaya yake yi. To amma matsala ɗaya, idan tsufa ya cimma mutum, ubanmu ne, tsufa ya cin masa, mu mai uzuri. Da kuma mu ba rigima muke da shi ba. Mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ba rigima yake da mai girma jagora Rabi'u Kwankwaso ba.
A daidai wannan gaba.
Ina so dukan ku ƙanne da ƴan uwan Kwankwasiya, wallahi a hirɗin yawa, babu wani mutum da uwarsa ta haife shi ta goya shi da zanin goyo a Kwankwasiya wanda ba mu san shi ba, ban san cikinsa da bansa ba. Yawa, a hirɗinku gwamnati muke yi, ka bi gwamnati ka bi, ka tsaya ka ci gaba da jaddada aƙida, mu kake wa aiki, ka ci gaba da jaddada aƙida, mu nan muna ma aikin gwamnati. Ka fuskanci da ce kuma APC muke, kuma Najeriya Tinubu za mu zaɓa.
Amma Garzali, abin da ke ƙara ɗaure wasu musamman su al'umma kai shine da shi Madugu.
Ina gaya maka, Najeriya Tinubu za mu zaɓa, Kano Abba za mu zaɓa. Ba ma compromise.
Me yasa wannan abu ya faro daga ƙasa?
Jam'iyyar APC mun shiga da zuciya ɗaya. Yawwa, mun shiga da zuciya ɗaya don ceton jihar Kano, sai da ba za mu zo mu zauna tun lokacin Shagari kuwa fariya kuke yi mutanen Kano saboda tsabar duhun kanmu. Mu nan adawa, gwamnatin tarayya ana adawa, ba jam'iyya ɗaya ba. Wannan kuskure ne babba.
An ce Madugu ya ce babban baƙin cikinsa shine za ku koma Gandujiya.
In Allah ya sa gwamnatin tarayya ta kuce, ta jiha ta kuce, abubuwa da dama na Madina za su zo muku na alheri wanda ba za a matse ku ba.
Wai me yasa to sai kun koma Gandujiya, wadda da ku da shi duka aka riƙa yaƙarta, kuna faɗan irin abubuwan da suka yi a jihar Kano wanda ba daidai ba? Sai gashi kun koma za ku yi mulkin jihar Kano tare da su. Ba ka ganin ƙila za ku iya narkewa ku koma kamar su a baya?
Da ni da Ganduje da Abba duk 'yan Kwankwasiya ne, da Kwankwaso duk 'yan Kwankwasiya ne.
Ya kuma
Aka sai ina gaya maka tun farko aka take, babu wani fa harkar Gandujiya nan garin. Dukkan mu duk wanda aka dawo suka zo Government House muka karɓe su, domin mu muka karɓe su. Mun koma jam'iyyar su, su ko mun karɓe su.
Shiga APC ma?
Gidan gwamnati ne suka shekara 8 suna felele. Yau aka shekara 2 duk sun firgice. Ai gwamna taimaka sai a zo a daina rigima, a daina kidahumanci, a haɗa kai a ciyar daga jihar Kano gaba. Domin a taru a tallafa mai girma shugaban ƙasa. Yanzu ka ɗauka in banda aikin mai girma gwamnan nan a jihar Kano, yau ka ɗauki Ministry of Land, ma'aikatar ƙasa da safayo, duk wani ɓata gari kamar yanzu ba na ƙasar nan na gani Commissioner Land an kai Ibrahim Isa Makwarari akan wasu fulotai marasa kyau da waye da ya yi almundana da me da sauransu. Wannan shine tsari. Kaga tabbas kwamishina na land ya san aikin shi kuma ya ɗauki amana, kamar yadda gwamna yake cewa Kano first. Ya kamata duk wani kwamishina a jihar Kano ya koyi da haka. Wannan shine aiki da tsari na Kwankwasiya ai. Gida gida kuma akwai Abba. In kai rashin gaskiya kaga Abba, in kai adalci kaga Abba. To wannan kwamishina na ƙasa muna maka addu'a da fatan alheri, Allah ya saka maka da alheri. Wannan ya zama izina ga dukkanin wasu raguwa azzalumai su sani wani sa rawaninka Da tara mabiyanka ko a harkar addini ko a harkar siyasa, idan kai zalunci to ba zai hana doka ta yi aiki a kanka ba.
Amma Garzali, jagoran ku Kwankwaso ya ce ba jinya ba kafar baya. Kun shiga wannan jam'iyya ne ba tare da tabbacin mecece za ta zama makomar ku magoya baya da ma shi kansa gwamnan ba, wanda har yanzu ba a ji ya fito ya yi wa al'umma bayanin mecece makomarsa shi kansa a cikin jam'iyyar ba.
Gaya min, in mun tashi daga nan me zai faru? Tunda kai babu Allah sai lillahi alwahidul qahar. Nobody knows what is happening tomorrow. Nobody knows tomorrow what is happening.
Ba a hasashe.
Nobody knows tomorrow. Babu wani hasashe da ka isa kai sai abin da lillahi alwahidul qahar. Hasashe wannan naka ne kai kaɗai.
Yanzu kun karɓa kenan idan ta
Ko gaya min wanda ya san gobe in ban da lillahi alwahidul qahar.
To amma me yasa kuka bar jagoran ku Kwankwaso kuka tafi jam'iyyar APC?
Wato na Madina, ina ganin cewa har yanzu ba gama primary school ba.
Wai tunda magana kake ta
Ina tambaya ka, ina jin har yanzu baka gama primary. To ai tambayoyin da kake min, mu mun ce ma mu bar jagora ko mun ce ma muna faɗa da jagora?
Ya ce shi kun bar shi.
Karnukan farauta irin su Sunusi Sirajo da su wa'annan duk makakkun jahilan da suka ji suna zuwa suna faɗin Abba yayi butulci.
Kun tafi wurin Ganduje.
To irin wannan jakan nake so in gaya ma su, zaka je ka ce ka ƙirga magana an bar su. Su kuma ba bari ba ne. Yanzu in ka ɗauka, an ƙara maimaita maka, yanzu ka tafi ka ɗauki Rufa'i Sani Hanga, ai ɗan zaman da baro ne, ba shi da inda zai yi. Na farko ba son sa ake ba, na biyu ba sanata ba ne da ya cancanci jagoranci al'umma. Dama irin wannan mulkin soja sojan a zo a cusa muku mutum mara amfani, mara daraja, wanda zai cutar da al'umma, kuma a yi ta tafiya da wai aƙida aƙida. Mu aƙidan mu a gina a kawo mutumin da zai taimaki mutane. Yanzu ka gaya min, ta yaya za mu zauna jam'iyya da Rufa'i Sani Hanga, ka haɗa ƙuri'a da shi, kafin 11 rana an kada kai?
Amma wannan tuggu da kuka shirya ta ƙarƙashin ƙasa, ya aka yi misali gashi yanzu ya cimma nasara, wanda a baya wanda kuka ɗauko na Abba tsaya da ƙafa?
Ina so in gaya maka cewar Abba tsaya da ƙafarka yayi. Yawwa, lokaci ne bai ba, kuma lokaci ya yanzu. Kuma da muke cewa Abba tsaya da ƙafarka, ba fa akwai a cikin yanzu duk wanda muke tare da su a ƙunshin gwamnati, ai akwai wawayen da sun ta zagin mu, sun ta maganganu, saboda ni dai kura ce, baka isa ka zo gaba na kai min dabbanci ba ne kawai shine. Amma zaka je kai munafuncin ka, zaka je kai, za a gaya min zan yi dariya. Ka gane ko? Yawwa, amma me da muke cewa Abba tsaya da ƙafarka, ba wai Abba ci mutuncin jagora ba ne ko Abba ci mutuncin manyan jihar Kano ba ne, a'a. Abba ya tsaya saboda irin wa'annan 'yan nama abban su Sunusi Siraja Madobi, 'yan nama Abba, ka gane, mutanen da suka mai da harkar Kwankwasiyya business, ba su da sana'a. Yawwa, ta yaya yanzu in ya shigo gwamnati, gwamna ne jagora, gwamna ne zai abin nan ɗin 'yan takara, shi ya san cewar iya level ɗin shi ko a siyasa ko ta yaya zai ɗauki priority irin yadda oga ya bashi ya bashi? Ɗan takara ya zo ana binka ana na kotun ƙoli, kotun ƙoli ta mahaukata.
Ma kai ma ka baya a baya tunda baka fito ka yi tawaye ba.
Ni ai ni ka ai ni ai barin gaya maka, ni duk tafiyar Kwankwasiyya, in ka cire Kwankwaso a baya muna tare, ka cire Ɗangwani, Yusuf Bello, Ɗanburam, Abba Kabir Yusuf gwamnan Kano, ina gaya maka, Profesa Hafiz Abubakar, Profesa Jibril Fage, kana ji na?
A yanzu ba kwa tare kenan da Kwankwaso.
Allah ya ji ƙarai Aminu Barista Aminu Dala, kana ji na? Ni su ne mutane na da girma Rabiu Suleiman Bichi, kai har Gandujan nan namu.
Shi ma shine.
Ina gaya maka, to ai duk yawanci wa'annan da zaka ji yara sun zo suna ɓaɓatu, duk ba su san ma wa'annan ba, ba su ma sanya aka yi tsarin ba, ba su ma sanya aka yi harkar ba.
Yanzu kana so ka ce kafin ku da APC ta bayan fage kuna ci gaba da alaƙa da Ganduje dama?
To Ganduje kafiri ne? Harkar siyasa ce, mun zaɓe shi bai yi daidai ba, muka ce ba daidai yake ba, muka zo muka kore shi a gwamna. Yanzu ya dawo, mun ga cewar abin nasu na daidai ne. Ya ce shi ma jihar Kano first, kamar yadda mai girma gwamna ya ce first. Jihar Kano ce a gabanmu. To rigima wajibi ce a siyasa? Ka gaya min inda bala'i da rigima ya zama alheri. Kullum ai ta faɗa, mun taso tare muke, mun san kanmu, mun san a haɗu a ciyar da al'ummar jihar Kano gaba mana. In yayi kuskure ya ce ya tuba, in ma mu muka yi masa mun ce ka yafe mana Ganduje.
Gandujen ya ce ya Laifukan da kuka zarge shi da su ya ci hanci da rashawa, ya yi abin da bai kamata.
Mu zo mu haɗu mu ci da Kano gaba. To me To ai me ka faɗa zargi ne, shikenan ta wuce.
Shikenan, zargi ce. Da can ba mu gane ba cin amanar yayi ba ne, sai yanzu mu gane ba cin amana yayi ba. Ita samun mafita ba wai cin amana ba ce ba, mafita ce kawai.
Kuma mafita kenan kuka nema.
Mafita ce da a taimaki al'ummar Kano, a saita Kano a layi.
Amma yanzu ina burin jagoran ku ya kwana na zama shugaban ƙasar Najeriya, gashi kun raba gari da shi?
Eh, to ni dai yanzu buri na Tinubu ya maimaita shugabancin Najeriya. Burin mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ma haka. Wataƙila in Allah ya haɗa mu nan gaba, ko mai girma jagoran ya sassauta fushi ya taho APC, to in Tinubu ya ce ya haƙura ya tsaye da shi, to kaga ai ba dama ba ƙiyayya muke ba. Amma a yanzu ni ɗan jam'iyyar APC ne. Mai girma gwamna na a jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, mai girma shugaban ƙasa ta Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu.
APC suna da hular da suke sawa domin nuna goyon baya ga shugaban ƙasa Tinubu. Kuma tun a baya kuna sa jar hula domin nuna goyon baya ga shi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Kun shigo APC kuma kun ci gaba da sa jar hula.
Ya kalli fa, har jan plus ne da ni na Madina. Ka gani? Kuma jan plus ɗin nan mai amfani na Madina. Ba kawai riƙe shi nake ba, ka gani?
Har yanzu kenan kana tare da Kwankwaso a zuciyarka?
Har abada. In na ce ma ba na son Kwankwaso ma na yi ma ƙarya. In mai girma gwamna ya ce ma baya son Kwankwaso, kawai ya faɗa ma ne. Mu muna gaya ma ba ƙiyayya muke ba, ba kuma rigima muke ba. Mun kafa gwamnati don a taimaki al'umma. Ta ya za ka zo kafa kaga ni da Kwankwaso ya ce min kaf tafiyar na Kwankwasiyya ba karimin mutum adali sama da Abba. Babu mutumin arziki sama da Abba. Kuma ya ilahi Abban nan, al'umma ku duba ku yi judgment. Duk blueprint ɗinmu na Kwankwasiyya, ka gaya min abu ɗaya da bai hau kai ba baya yi.
Kada ce kana so ka nuna cewar yanzu ku kun fi kenan jagoran ku Kwankwaso, kun fi Kwankwaso kenan kishin al'ummar jihar Kano kake so ka ce a wannan gaba.
Ciyar da ɗalibai, titina a gari, tausayi, kyautatawa, baya almundana da kuɗaɗen mutane da al'umma. Duk abin da muka yi a tsarin gwamnatin nan Kwankwaso ne. Kuma kamata yi ya mana addu'a, ya ce 'ya'yansa sun yi albarka. Dama ba lallai ba ne kana ubanmu mu ci gaba da zama jam'iyya ɗaya. Mu mun ɗauki APC, muna Kwankwasiyyar mu da jar hulan mu.
A baya wasu sun ce za su riƙa zuwa.
In mun ga dama, in mun ga dama ka sa ni kamar ni ina sa jar hular da ba ja ba. In na ga dama zan sa hular da ba ja ba. Amma ɗan Kwankwasiyya ne ni.
Wasu sun fara magana za su kai ku kotu ai ku cire jar hula.
Amma ina shaida maka yau Yau to ni ban san su ba. Ni gaskiya ba zan ɓoye ma ba, mai girma gwamna na sani shine wana ɗan uwana a wannan tafiyar. Ka gane? Yau ya cire jar hula, to zan masa biyayya, ni ma zan cire, zan daina sa. Amma bana jin cewar mai girma gwamna da na sani Injiniya Abba Kabir Yusuf zai cire jar hula. Domin tsari ne na aƙidar mu, kuma ba mu daina aƙidar Kwankwasiyya ba, ba kuma zuwa muka yi mu ci mutuncin jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Shi yasa nake jan kunnen yara da 'ya'yan yara da ku yi hattara, da kun tsaya a tsarin a ci ƙamas, to ku ci ƙamas ɗinku. Mu mun daɗe mun ci a baya, mu yanzu ba za mu ci ba. Nan kuna cewa a ci daɗi to 'yan APC za ku ce su ci daɗi lafiya, dan su muka kawo farantin daɗi a ɓagas. Amma mu 'yan Kwankwasiyya ba wanda ya sai ce mana wai mu ci daɗi lafiya.
Dama jagoran ku Kwankwaso ya ce shi baƙin cikinsa akushin da aka tare da al'ummar Kano da shi kansa aka yi na abubuwan alkhairi a jihar Kano, kun ɗauke kun kai wa Ganduje.
To banda abun oga, al'ummar jihar Kano ba su suke morar gwamnatin nan ba. Al'ummar jihar Kano nan fa ake wa tituna. Al'ummar jihar Kano nan mai girma gwamna yake biya wa asibitoci.
Shi baya cikin al'ummar jihar Kano.
Al'ummar ina gaya maka shi oga ai kama cire shi daga al'ummar jihar Kano, domin shi ya Allah ya mata kwashi. Yawwa, ko yau aka ce ba Najeriya zai rayu da abin da Allah ya bashi namu.
Amma misali kuna da masu kishi irinsa yanzu a jihar Kano?
Ka tsaya man ka ji da abin da Allah ya bashi namu. Ina gaya ma ai ba mai kishin Kano sama da ni yanzu da mai girma gwamna. Domin mu yanzu mun tsaya tsayin daka a taimaki al'umma. Duk wanda ga bai bi gwamna APC nan ba, to shi ya fi so a zo a yi ta dambaruwar tsiya. A ɓata, a ɓata, a ɓata. Gwamna so yake a gyara, a gyara, a ciyar da jihar gaba.
Amma Garzali, ya kaji da Kwankwaso ya ce akwai wasu buƙatu da ya rubuta wa shugaban ƙasa cewar a cika masa da ku baki ɗaya, in ya so sai ku shiga jam'iyyar, amma aka gaza. Ya kaji lokacin da ya wannan?
To ai ka duba yanzu kaga mai girma oga ai buƙatar kankin kansa ce. Duk abubuwan da ya faɗa ai ba sai na zayyana ba, ka sani, yawancin al'umma sun sani.
Idan so kake yanzu, ni misali, gaya min position ɗina a ƙunshin wannan gwamnatin tunda muka tuwo a Kwankwasiya.
Kanan Garzali Musa Obasanjo.
Abubuwan da gwamna yake yi, na zo na ce wa gwamna sai ya bani mukami kaza ko sai an bani kujera kaza sannan zan bi shi? Wannan abu ne wanda in ka shigo kana system ɗin, in abin da aka duba aga ka cancanta za ka ba da gudunmawa, sai a baka. In aka duba ga baka cancanta ba a komai ma, sai a baka a ci gaba da tafiya. Abin da za ka yi a saka ka, kana tare da gwamnati, kana cikin gwamnati. Amma ba za ka zo na farko ma fa bi mutanen nan ba, ba su yi mu ba. Gwamnati suke da ita a Kano, muka ƙwace musu. An gayyato ka da girmamawa, abokinka ne mai girma Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Gwamnan nan ɗanka ne, yayana ne. An zo an same ka, bai kamata ka gindaya sharaɗi ba. Sai ka taho, ba za mu taɓa kai ka inda za a cutar da kai ba, da ka san muna ƙaunar ka.
Ko za ku kai shi ba shi zai kai ku ba?
Mu za mu kai shi mana. Gwamna shine jagoran kowa a Kano.
Amma ya fi ku ido tunda ya fi ku gogewa.
Akwai tsufa. In baban ka yi tsufa, baka mai jagora? Kai so ka kai babanku asibiti? Da ba shi yake kai ka asibiti ba? Da ya tsufan bai da lafiya, kai ne shi yake kai kansa ba ko kuke kai shi? Ina so in gaya maka, duk girman gona akwai kunyar ƙarshe. Kuma idan Allah ya kawo wannan ƙarshe nata, dole ta haƙura ta tsaya a noma ta, a girba ta.
Idan aka ce ka ba jagoran Kwankwaso shawara, me da me da me za ka faɗa masa?
Shawara ta farko, ya biyo mu jam'iyyar APC, tunda wannan jam'iyyar da muke ciki an samu kurakurai da aka sussuka a farko. Na farko ma asali mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya dubi wannan, domin ba za mu zo mu yi irin ta jihar Zamfara a APC baya da aka ba mai girma Matawalle a kotu. APC sun gama wannan da sauransu, kuma aka zo ga crisis ga waye, rana ɗaya aka ba Matawalle nawa defense minister, aka ba shi gwamna. To muna tsoron irin wannan. Yanzu ka duba ga gwamnonin arziki irin masu hali iri ɗaya da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. In ka ɗauki mai girma Mai Mala Buni, gwamnan Yobe, ka je Yobe ka ga yadda ake gudanar da ayyukan alheri, yadda ake tallafawa matasa. Tun da aka zo APC nan tare muke da su mai girma Mai Mala ake cikin wannan harka ta APC ta arziki. Ka je Gombe ka ga yadda mai girma gwamna Inuwa Yahaya yake gudanar da ayyuka na arziki da ayyukan alheri a jihar Gombe. Ka je yanzu Akko Local Government, ka je akwai ɗan majalisa Kumo Wall, ka je ga yadda ka san gwamna ne a jihar Gombe, haka ɗan majalisa yake aiki a constituency sa. Amma mu yanzu kamar tambayar da kake min na Madina, yanzu ba APC ba, yanzu ka zo municipal Sagir Koki ba miyau ba? Ai Sagir Koki miyau, Rufai Sani Hanga miyau. Haka ina so in gaya maka cewar an raina mu yawanci a jihar Kano, waɗanda muke turawa wakilci sai su fake da jagora su zo suna mutane iskanci, ba sa mutane aiki, ba sa komai. In an zo zaɓe, ai jagora zai ɗaga hannunsu, ko kuma su wa'annan su Sunusi Siraja Madobin Turmin Dakali, ka gane? Professor, to da wani ma suna zan kira su da boko ne, doctor zan kira su na M419 in politics.
Eh? Kotun koli.
In ji jahilan da suke faɗa.
Sai wace shawara kuma ga jagora?
Kotun kolin Amuroba in politics, Amuroba cuwa-cuwa, karɓar kuɗin mutane a takara.
Shawara fa kake ba jagora.
Ina gaya maka, ai din bai watsi da wannan robberies ɗin ba, wallahi talla ba inda zai je.
To sai shawara.
Yanzu duk wanda suka karɓi kuɗin nasu aka ba su takara, waye wani aƙida? Babu wani wanda zai aƙida, ya san su yayi. Da kuma ba wani mai daraja a cikin su, sai dai su ga darajar jagoran, tunda shi sun san cewa amai allan baku, amai birin.
Kai kuɗin ka ne kenan bai kai baka kasa siya a lokacin.
To ni ai almajiri ne, baraya bawan Allah. Ka gani, tunda ci aka yi mu zo a yaƙida, a gina tafiya arziki, in ka sha wahala a zo a dube ka. Ka gani, ba ni da kuɗin ne bi da zan iya siye, amma masu kuɗin ai sun siya, yanzu sun san sun siya ai ko. Mu ma Allah ka ba mu kuɗin. Mu dai mun bi mai girma gwamna ya ciyar da jihar Kano gaba, a taimaki al'umma, ya kuma riƙe amana. Duk wanda ya ƙara zuwa ya ce Abba bai riƙe amana ba, to ya jiraye mu, wataƙila amanar zai gane shi ma ne. Abin da zan gaya maka na Madina, Abba ya riƙe amanar talakawan jihar Kano, Abba ya riƙe amanar Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin Abba shi ya dafa Qur'ani ya rataya. Ba magana APC, ba magana NNPP, ba magana APGA, ba magana PDP, duka kullu jama'ar Kano Shine gwamnan su. Kamar yadda ya faɗa da kansa, a lahira ba wanda zai tambayi Kwankwaso, "Abba, ya ka gudanar da mulkin ka?" Mulkin da Kwankwaso ya shi za a tambaye shi, mulkin da Ganduje ya shi za a tambaye shi, mulkin da Shekarau ya shi za a tambaye shi, mulkin da Abba yake ya yi huɗu zai ƙara huɗu shi za a tambaye shi. Har kawo ko ma waye zai zo ya zama gwamna. Da haka mai girma gwamna, go again. Allah ya ba mu sa'a. Insha Allahu Rabbi, Tinubu mai girma shugaban ƙasa 4 plus 4, gwamna Abba Kabiru Yusuf 4 plus 4. Kuma muna addu'a da fatan alheri a zaɓo deputy gwamna mutumin kirki, fari irin ka mai fara aniya, mutumin arziki da ya san darajar mutane, wanda ya fito daga babban gida. Lokaci zai yi mu kama suna. Yanzu muna jiran wasu abubuwa da ba a wannan ba, amma dai muna addu'a a ɗauko daga inda muka misalta. Ubangiji Allah ya ba mu sa'a na Madina.
A ci daɗi lafiya.
Eh, mu alhamdulillah daɗi muna cikin sa na shana na Madina. Eh,